Wannan ya ce ina so a yi min ƙarin bayani akan wata matsala akan aure. Wani aure ne iyayen ango gaba ɗayansu ba sa so, kuma ɓangaren amaryar ma kawai mahaifiyarta ce take so kawai. Don har mahaifin angon ya ce ba ruwansa kuma ba da yawunsa, shi kuma ango ya ce ya yarda. Malam, gaba ɗaya abin ba a cewa komai, don Allah malam ka ba shawara. To shi ka san so. Shi masoyi baya jin kowace shawara in ba ca kai je aure ta ba. Kuma ina gama ba wani dalili da uba zai ce baya so. Tunda kai uba dama wa ma ya neme ka cikin aure. Kai kawai mai ba da shawara ne. In ka ba shawara ki ɗauka, ƙyale shi mana, in ya aure wacce za ta wahalar da shi ai zai zo ya neme ka daga baya. Inda matarsa ce shi zai ci da ita. Ko? Amma shi rigima a ce baban yarinyar ne baya so, to shi wali ne. To a nan ne aka fi samun rigima tunda ba aure sai da wali. Shi ma in ya ce ya ƙi ƙaninsa ya ce to a zo ya ɗaura, kaga ƙaninsa ya karɓi ya masa juyin mulki, ko wansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ko kuma ma tana da ɗa da ya kai munzalin aure, ya kai munzalin balaga, zai iya aurar da babarsa. Mun taɓa yin wannan a Hizba.